Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa tana aiki tuƙuru domin sake gyara tattalin arzikin ƙasar nan ta yadda za a mayar da hankali akan samar da manyan ayyuka tare da sabunta ayyukan more rayuwa. Shugaba Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Alhamis a sa'ilin da ya karɓi baƙuncin mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC a jihar Lagos. A cewarsa, ina sa ran za a fitar da kasafin kuɗi kowane lokaci daga yanzu. Za ku ga yadda aka karkata akan manyan ayyuka, dole ne a sabunta lalacewar kayayyakin more rayuwa, mu kuma gyara hakan tare. Ya kuma bayyana damuwa game da yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar nan bayan rahoton nan baya-bayan nan da aka fitar. Ya zama wajibi mu magance wannan matsala ta hanyar samar da ƙarin makarantu da ɗiban malamai, wato da ɗiban malamai aiki tare da samar da tsarin ciyar da ɗalibai, kamar yadda Tinubu ya bayyana. Shugaba Tinubu ya ce wajibi ne dimokuraɗiyya ta ci gaba kuma ta tafi da kowa da zummar magance talauci ta hanyar samar da damammaki na aiki ga matasa da kuma inganta ilimin yara a Najeriya. Ya ce yin haɗin gwiwa da ɓangarorin gwamnati da dama abu ne mai muhimmanci wajen ci gaban gwamnatinsu da kuma Najeriya. A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da Tinubu cewa kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya yi tsare-tsaren tabbatar da nasarar APC a zaɓen cike gurbi da ke tafe a watan Fabrairun shekarar 2024. To nan kuma gwamna Dikko Raɗa na jihar Katsina ya amince da ba da kyautar naira 10,000 ga dukkanin ma'aikatan jihar da naira 5,000 ga masu karɓar fansho domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Mai taimakawa gwamna akan harkokin yaɗa labarai Ibrahim Kaula Muhammad shi ne bayyana haka a ranar Alhamis a Katsina. Shi ma shugaban ma'aikatan jihar Alhaji Usman Isiyaku ya bayar da tabbacin samun ƙarin albashin ma'aikatan. Kaula Muhammad ya ce wannan wani mataki ne na cika alkawarin da gwamnan ya yi na ɓullo da matakai a hankali domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, a cewar Kaula Muhammad. Ya ƙara da cewa za a sake biyan kuɗin a watan Janairun shekarar 2024. To a makwabciyar jihar Zamfara ma, gwamna Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara ya yi wa ma'aikatan jihar kyautan albashin wata guda sukutum. Wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan jihar akan harkokin yaɗa labarai Suleiman Bala Idris ya fitar, Gwamna Dauda ya ce baiwa ma'aikatan kyautan albashi ne ƙara musu ƙwarin gwiwa yin aiki tuƙuru. Gwamna Dauda ya ce gwamnatinsa na da zimmar ci gaba da kula da walwalar ma'aikata a faɗin jihar. Gwamnan ya baiwa ma'aikata kyautar albashin ne domin su yi hutun ƙarshen shekara cikin jin daɗi, a cewar sanarwar. Sanarwar ta kuma ce wannan shine karon farko da ake yi wa ma'aikata kyautar albashi a jihar ta Zamfara. To har yanzu muna jihar ta Zamfara, sai dai nan 'yan bindiga ne suka yi da wato 'yan bindiga da suka yi garkuwa da ɗaliban jami'ar Gusau a jihar Zamfara sun bayar da wa'adin kwanaki 7 domin cetar 'yan matan ko kuma su kashe su, matuƙar ba a cika buƙatun da suka miƙa gwamnatin ƙasar nan ba. A cikin wani saƙon gargaɗi da 'yan bindigar suka aike wa iyayen 'yan matan, sun yi barazanar kashe su matuƙar gwamnati bata biya musu dukkanin buƙatun da sharuɗan da suka gindaya a gabanin sakin ɗaliban ba. Guda cikin iyayen ɗaliban da ya bayyana aike musu saƙon barazanar kisan ɗaliban tun a Larabar da ta gabata ya roƙi gwamnati da ta tattauna da 'yan bindigar domin ceto rayuwar yaran kwatankwacin tattaunawa da ta yi da mayaƙan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Yayin ɗaliban da dama waɗanda jaridar Daily Trust ta zanta da su sun tabbatar da samun saƙon WhatsApp da ke barazanar kisan 'ya'yan nasu nan da kwanaki 7 masu zuwa matuƙar ba a yi abin da 'yan bindigar ke so ba. Tun bayan sace ɗaliban da 'yan bindigar suka yi, rahotanni sun ce ofishin babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro da shalkwatar tsaron ƙasar nan da hukumar tsaron farin kaya ta DSS na tattaunawar sirri da 'yan bindigar domin kuɓutar da ɗaliban. A ranar 21 ga watan Satumbar da ya gabata ne guda cikin jagororin 'yan bindigar mai suna Ali Kacalla ya jagoranci sace 'yan matan ɗalibai 'yan matan jami'ar Gusau da ke jihar ta Zamfara Su aƙalla 50. Nan kuma hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su ƙaddamar da bincike ba tare da ɓata lokaci ba akan jerin hare-haren da 'yan bindiga suka kai jihar Filato, lamarin da ya halaka mutane kusan 150. Shugaban hukumar Volker Turk shi ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X, inda ya ce na kaɗu sosai da yadda 'yan bindigar suka kai jerin hare-hare a kan ƙauyuka da dama a jihar ta Filato. A cewarsa ya kamata a gudanar da cikakken binciken da ya yi daidai da dokokin kare haƙƙin bil'adama na ƙasa da ƙasa. Hukumar ta kuma ce ya kamata a hukunta waɗanda aka samu da hannu a kai hare-haren. Wasu 'yan bindiga ne dai suka kai hare-haren a jihar Filato a yankin da ya shafe shekaru yana fama da tashin hankali mai nasaba da ƙabilanci da addini. A cewarsa akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta ɗauki matakan da suka dace domin hana faruwar munanan hare-hare a nan gaba. Yankin arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya dai sun daɗe suna fama da hare-haren 'yan bindiga, inda suka kai samamai akan ƙauyuka su sace masu kayayyaki tare da garkuwa da mutane domin samun kuɗin fansa. A nan kuma mayaƙan Boko Haram ne suka kai farmaki a jihar Borno, inda suka yi amfani da bam suka tarwatsa manyan turakun rarraba wutar lantarki. Wata majiyar soji da mazauna wurin sun ce mayaƙan sun kai harin ne da misalin ƙarfe 9 na dare a ƙauyen garin Kuturu, daura da garin Auno a ƙaramar hukumar Konduga. Majiyar sojin ta ce da muka ji ƙarar abubuwa masu fashewa sai muka garzaya wajen muka yi artabu da su, amma suka ƙi tserewa, saboda haka a samu a addu'o'i. Wani abin takaici shine motar jami'an Civil Defense da ke hanyar kawo mana ɗauki ta taka bom ɗin da 'yan Boko Haram ɗin suka dasa. Kakakin runduna ta bakwai ta sojin Najeriya, Laftanar Kanar Ajemoso Y. Jingina da aka tuntuɓa ya ce gaskiya ba ni da labarin harin. Kimanin mako guda kenan da mayaƙan Boko Haram a yankin Kasesa suka tarwatsa manyan turakun rarraba lantarki masu ƙarfin kilo KVA 330 da wacce tashi daga Gombe zuwa Damaturu. To daga Borno sai Kano, inda gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu akan kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024 da ya kai naira biliyan 437. Kaso 64 cikin ɗari na kasafin an ware shi ne ga manyan ayyuka, ragowar kaso 36 cikin ɗari kuma na ayyukan yau da kullum. Gwamnan ya sanya hannu domin zaman ƙudurin kasafin kuɗin doka, wato ya sanya hannu domin zaman kasafin ƙudurin kasafin kuɗin doka ne bayan samun amincewar kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dokoki ta Jihar Kano. Bayan kammala aikin kwamitin ne babban zauren majalisar ya amince da kasafin da gwamnan ya gabatar masa. Bayan kammala karatun majalisar a kan ƙudurin dokar ne majalisar ta gabatar da shi ga ɓangaren zartaswa domin Gwamna Abba ya rattaba hannu a kansa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini, wanda ke wakiltar mazaɓar Dala ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NNPP, jim kaɗan bayan sanya hannun gwamnan ya ce kasafin zai ba da damar aiwatar da ayyukan ci gaban jihar Kano. To har yanzu dai muna Kano, inda babbar kotun jihar ta hana Khalid Isaac Diso gabatar da kansa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Gwale. Umarnin wucin gadin da alƙalin kotun mai shari'a Aisha Ibrahim Mahmud ta bayar a bisa buƙatar da lauyan masu ƙara Barista Bala Nomau ya gabatar ya nuna Khalid Isaac Diso da ma kowa daga wato ya hana Khalid Isaac Diso da ma kowa daga gabatar da kansa a matsayin shugaban ƙaramar hukumar har sai an saurari ƙarar da ke gaban kotu. Tun da fari dai ƙaramar hukumar ta sanar da kotun cewa kwamitin da Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa ya tsawaita wa'adin dakatarwar da aka yi wa Khalid saboda zargin yin amfani da matsayinsa yadda bai dace ba.
Waɗanda suka shigar da ƙarar su ne Gali na Lele Bature da Gali Umar Diso, a yayin da waɗanda ake ƙarar suka haɗa da Khalid Ishaq Diso da Ma'aikatar Ƙananan Hukumomi ta Jihar Kano da Majalisar Dokokin Jihar Kano da Kwamishinan 'Yan Sanda na Jihar Kano da kuma Ƙaramar Hukumar Gwale. Kotun dai ta ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 5 ga watan Janairu mai kamawa. To a nan ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani gungun mutane da suka ƙware wajen satar yara da kuma safararsu zuwa waɗansu jihohi da ke kudancin ƙasar nan. A wata hira da ya yi da BBC, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan SP Abdullahi Kiyawa ya bayyana cewa 'yan sanda sun yi nasarar cafke wasu 'yan ƙungiyar da dama waɗanda ke gudanar da miyagun ayyukansu a tsakanin jihohin Kano da Bauchi da Anambra da Imo da kuma Lagos. Ya ce a ranar 15 ga watan nan na Disamba ta shekarar 2023 mai karewa an kama wata mata mai suna Comfort Amos mai shekaru 45 a tashar manyan motocin Safa da ke Mariri a Kano a lokacin da take ƙoƙarin jigilar wani yaro mai suna Abdulmutallib Sa'ad mai shekaru 5 zuwa jihar Lagos. An gano cewa an sace Abdulmutallib ne a ranar 12 ga watan Disamba na shekarar da muke ciki daga unguwar Zango Kwatas da ke jihar Bauchi. Binciken da aka gudanar ya kai ga kama wasu da dama da suka hada da Chika Ozugbo da Joy Nzulu da Clement Ali da Emeka Ikedigwe, dukkaninsu mazauna Kano waɗanda ake zargin su da hannu a cikin ayyukan ƙungiyar. Nan kuma hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta Najeriya ta koka akan abin da ta kira rashin nuna ƙwarewa da jami'an 'yan sanda masu wato 'yan sandan sarauniya da ake wa lakabi da constabulary ke nunawa a ƙoƙarin da suke na tallafawa tsaron al'umma. Hukumar ta bayyana haka ne a cikin sanarwar da shugaban sashen yaɗa labaranta Ikechukwu Ani ya fitar, inda ta buƙaci da a sauya wa jami'an inifom tare da rushe ayyukansu a jihohin da ba a biyan jami'an kuma kula da su. A cewar hukumar, akwai haɗari a baiwa jami'an bindiga a kuma ba su lasisin samar da tsaro da tabbatar da doka da oda a jihohi da yankunan da ke sassan ƙasar nan ba tare da ware musu albashi ba. Hukumar ta gano cewa jami'an da ke da wannan cikin wannan mukami na constabulary suna karɓar na goro daga hannun 'yan Najeriya ta hanyar tilasta musu da kuma tsoratarwa. Hukumar ta kula da ayyukan 'yan sanda ta kuma ce hankalinta bai kwanta ba da tsarin rundunar ta musamman da kuma yadda take tafiyar da ayyukanta a faɗin Najeriya. Ta ce tuni ta tuntuɓi babban sifetan 'yan sandan Najeriya game da buƙatar sauya fasalin rundunar da kuma ayyukanta. A cewar hukumar, sauya musu inifom ɗin zai taimaka sosai wajen sa ido akan ayyukansu da ma sauran jami'an 'yan sanda tare da tsame rundunar 'yan sandan Najeriya daga zargin da take sha saboda rashin ɗa'ar jami'an masu mukamin constable. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sanan za ku ji cewa kamfanin BUA ya ce zai ci gaba da sayar da buhun simintin sa akan naira 3,500. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkamu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi-ɗuminsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'annan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda shugaban kamfanin BUA Abdulsamad Isyaku Rabiu ya ce kamfanin zai cika alkawarinsa na ci gaba da sayar da buhun simintinsa akan farashin 3,500 tun daga watan Janairun shekarar 2024.
Ya bayyana haka ne a yayin tattaunawarsa da manema labarai bayan ziyarar da ya kai wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a gidansa da ke Legas a ranar Alhamis. Ya ce kamfanin zai kuma tabbatar da cewa simintin ya wadata da kuma sauƙi ga kwastomominsa duk da ƙalubalen da ake ciki. Mun saka farashin siminti a kan naira 3,500 a kan kowane buhu. Za mu duba kuɗin haraji da kuma nisan yankin da za a kai simintin. Kamar yadda ka sani, muna da kamfanoni guda biyu, ɗaya a Edo a yayin da ɗayan kuma yake jihar Sokoto. Alal misali, idan kana son mu kai maka siminti daga Sokoto zuwa Legas ko Adamawa ko kuma Maiduguri, idan ka duba yana da nisan gaske, a cewar BUA. Ya ce duk da cewa idan aka yi la'akari da nisa ko kuma wurin da za a kai simintin farashin zai iya tashi, amma kamfanin zai cika alkawarinsa inda zai ci gaba da sayarwa a kan naira 3,500. Abdulsamad Rabiu ya ƙara da cewa za a ƙaddamar da kamfanin simintin da ke Sokoto a watan Janairun shekarar 2024, wanda hakan zai sa ya faɗaɗa kasuwancinsa a faɗin Najeriya. Ya ce zai kai wa shugaban ƙasar ziyara ne domin yi masa gaisuwar Kirsimeti da kuma ta sabuwar shekara. Sannan kuma ga alama dai al'ummar ƙasar nan sun fara haƙura da yin amfani da tsarin hada-hadar kuɗi ta intanet saboda yawan damfara da zarar wa mutane kuɗaɗe a asusun ajiyarsu babu gaira babu dalili da bankuna ke yi. A cewar daraktan hukumar sadarwa da hulɗa da jama'a ta ƙasa NCC Bashir Alhassan, a shekarar nan kawai hukumar ta samu ƙararraki sama da 248 na matsalar damfara daga kwastomomi masu asusun ajiya a bankunan ƙasar nan, kamar yadda jaridar Daily Premium Times ta ruwaito. Premium Times ɗin ta ruwaito kwamitin da ke yaƙi da ayyukan damfara ta intanet na cewa a cikin watan Yunin shekarar nan kawai an yi asarar kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 9 da miliyan 500 daga masu damfara ta shafukan intanet. To daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban Burundi Evariste Ndayishimiye ya ce ya kamata a jefe masu neman jinsi da abin da a cewarsa yin haka bai zama laifi ba. A wani taron 'yan jarida a ranar Juma'an nan, yayin da yake mayar da martani game da tambayar da wani ɗan jarida ya yi masa, ya ce Burundi ba ta buƙatar agajin manyan ƙasashe masu ƙarfin iko su ajiye taimakonsu idan har yin haka na tare da buƙatar neman a baiwa masu neman jinsi ɗaya dama. A jawabin nasa, shugaban ya yi misali da Ingila inda ya ce ya yi misali da littafin Injila inda ya ce Ubangiji ya yi hani da neman jinsi, inda ya ce neman jinsi sam ba batu ba ne a Burundi. A wurina ina ganin idan muka ga masu irin wannan aƙida a Burundi, a kai su filin wasa a jefe su, kuma yin hakan bai zama laifi ba, kamar yadda shugaban ƙasar ta Burundi ya bayyana. Mr. Ndayishimiye ya ce neman jinsi kamar yin zaɓi ne ga tsakanin shaiɗan da Ubangiji. Idan kana son zaɓar shaiɗan to ka je ka yi rayuwarka a irin ƙasashe, kuma ina tunanin masu fafutukar zuwa can suna son rungumar ɗabi'un, ya kamata su tsaya a can kada su kuskura su kawo mana sunan, in ji shugaban na Burundi. Burundi dai ta haramta neman jinsi ɗaya kuma laifi ne da ke iya janyo hukuncin kusan shekaru 2 a gidan yari. A watan Agusta mutum bakwai aka yanke wa hukuncin shekaru a tsakanin 1 zuwa 2 a gidan yari bayan da kotu a Gitega ta same su da laifin neman jinsi, tuhumar da suka musanta. Ƙasar Masar ta ce ta fito da wani tsari mai rassa uku da ka iya kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da Hamas, kuma tana dakon martanin ɓangarorin biyu. Rahotanni na cewa tsarin ya ƙunshi tsagaita buɗe wuta da kuma musayar fursunonin da tare da sakin waɗanda aka yi garkuwa da su daga kowane ɓangare. Yana kuma ƙunshe da taswirar yadda za a jagoranci Gaza bayan yaƙin. Masar ta ce za ta saki cikakkun bayanai bayan ta ji amsoshi daga Isra'ila da kuma ƙungiyar Hamas. Daga fannin labarin wasanni kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai ɗakin Remi Tinubu sun karɓi bakuncin gwarzuwar ƙwallon ƙafan nan ta mata a Afirka, Asisat Oshoala.
Sun karɓi baƙuncin Asisat ne a gidansu da ke birnin Lagos. Oshoala ta sake lashe kyautar gwarzuwar ƙwallon ƙafa ta mata a Afirka na shekarar 2023 da muke ban kwana da ita ne, bayan da ta doke waɗanda ta yi takara da su da suka haɗa da Thembi Kgatlana ta Afirka ta Kudu da kuma Barbara Banda ta Zambia da Shanghai Shengli. Wannan dai shine karo na shida da take lashe wannan kyauta. To nan kuma Arsenal na sha'awar sayan ɗan bayan Bayern Munich Matthijs de Ligt ɗan ƙasar Netherlands, amma kuma kila ne ciniki ya tabbata a bazaran nan, in ji Athletic. Arsenal ba za ta iya sayan wasu sabbin 'yan wasa ba a watan Janairu, sai lallai ta rage wasu, hakan ya sa kila Mikel Arteta ya bayar da fifiko wajen karɓa da bayar da aron 'yan wasa, in ji jaridar nan ta Mirror. Makomar Roy Hodgson a matsayin kociyan Crystal Palace na cikin rashin tabbas saboda ƙungiyar na nazarin ɗauko Steve Cooper wanda Nottingham Forest ta kora a watan nan, in ji jaridar Telegraph. Wataƙila Roberto Firmino ya bar Al Ahly bayan watanni 6 da komawa ƙungiyar ta ƙasar Saudiya, amma kuma wasu ƙungiyoyin ƙasar irin su Al-Shabab da Al-Ettifaq da Al-Fateh da Sheffield United da kuma wasu ƙungiyoyin na Turkiyya na sha'awarsa, in ji jaridar Talksport. Ɗan wasan gaba na ƙasar Guinea Serhou Guirassy zai bar Stuttgart a watan Janairu, kuma tuni AC Milan da Manchester United da kuma Tottenham suka nuna sha'awarsu da shi, in ji Gazzetta dello ta ƙasar Italiya. Liverpool za ta ƙara bayar da aron ɗan bayanta Nat Phillips a watan Janairu bayan zaman aron da ya yi a Celtic ya ƙare, in ji jaridar Liverpool Echo, wacce da ita muka ƙarƙare shirin. A madadin dukkan wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.